Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wani lokaci, barkanmu da saduwa a cikin shiri na musamman wanda zai kawo muku yadda ta kasance a gidan sanatan Kano ta Tsakiya, Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano, inda aka rantsar da kwamitin shura, wato kwamitin koli na ba da shawara ga mai girma sanatan na Kano ta Tsakiya, Malam Ibrahim Shekarau, inda 'yan siyasa daga sassa daban-daban na jihar Kano, har ma da gidajen siyasa daban-daban da ma jam'iyyu daban-daban suka halarci taron. Sai ku biyo mu don ganin yadda taron ya kasance.
Jawabi na gaba biyu ce. Gabar farko magana shura ce. Gaba ta biyu, halin da APC take ciki a Kano. A yi haƙuri, cikin bayanan da zan gabatar akwai gaɓoɓin da za a ji watakila ba a saba ji a gurina ba. Jiji ya ce magana shura aka zo yi, za a sa ranar siyasa. Siyasar mu addinin mu, addinin mu siyasa. Siyasa muke a nan. Majalisar shura majalisa ce ta tuntuɓar juna, ta shawara, wadda ta samo asali daga Manzo sallallahu alaihi wasallam. Waɗancan da suke ganin kamar siyasar nan wai yanzu yanzu muka fara, da yawa suna kallon 2001 da na yi ritaya na shiga siyasa, suna tsammanin sannan ne muka fara siyasa. Yau sama da shekara 40 gashi. Mu abin da mu iya ba kulla shari, amma duk kulle-kullen alheri na siyasa sai dai mu kalle ka, girma da mutunci ya samu daga maka kafa, domin mu ba mu iya a shari'a ba. Ba wai dan ba mu san a shari'ar ba. Duk wani zagi, duk wata ishariya, komai girmanta, a matsayinmu na Hausawa 'yan Kano mun iya, za kuma mu iya yi, amma tarbiyyar gidajenmu da mutunci ba za su bari mu yi ba. In ban da Shehu da muka ba da sunansa, har zuwa yau ko ma sun da gwamna bai taɓa cewa Sardauna kawo mu na ƙashin rahu. Sai ake zuwa cikinmu ana ɗauki ɗaiɗai, an ɗauka wannan za ta tunzura mu. Tun daga kan Shehu da duk wani abu aka ba mukami, ga su Albasu, ga su duk suna nan, ga MD na rediyo, duk gaba su su gane su, ba wanda aka ba mukami. Mu dan ba a ce a ba mu mu ba su ba, ba su dame mu. In da aka ɗauke su za mu ce mun gode. Ya rage kuma mutum ya je, in zai ki gidansu ruwansa, in zai zauna da su ruwansa. Mu ba baƙin shugabancin jam'iyya ba. Yau na tambayi gwamna sai ce sai ya ga ciyaman, na tambayi ciyaman sai sai na ga gwamna. Tunda mu ba mu isa ba, ni ban isa a yi min alfarmar kujerar fiyaro a bani bayar ba. Sun baka don a nuna wa duniya cewa in mun ce ba a yi da mu, a nuna ko a ce ai kuyan gidana ne, gashi ana ba. Kuma haka aka yi. Jam'iyya ba ta gwamna ba ce, jam'iyya ta al'umma ce, ta jama'a ce. Katin jam'iyyarsa ɗaya ne tallin tal, katin mu na jam'iyya nan kowa ba ɗaya yake. Kuma ba mu yadda a kuɗin ne jam'iyya a mai da ita ta mutane uku kamar yadda shagon ya faɗa. Mun gani abin kunya.
Sauro ya yi kyankyasa.
Wallahi shugabanni a ƙasa dariya suka dinga yi mana suka ga bidiyo ɗin cewa shugaban jam'iyya ya yi taro a gaban uwar gidan gwamna, ya ce jam'iyya ta Ganduje ce.
Jam'iyya za su gyara jiha fita ta gwagwace.
Allah ya ƙara lafiya.
Jam'iyya ta ɗan sarki ce, wanda bai yarda da wannan ba ya cika. Ba cika baki ba, mu muka yi aikin majaɗin da ya duk wanda zai rubuta tarihin APC in bai sa sunan Sardauna tarihi, in ba za ka yarda a kan na yarda da kai ba har sai na yi rikodin an sa a rediyo an gaya wa duniya sannan ka yarda, to wallahi a ci lafiya. Shi ne muka ga cewa idan muka yi shiru, gwamnati za ta zo ta tafi, jam'iyya tana nan. Idan muka bar wannan shiriritar aka zaɓa mana bara gurbi a matsayin shugabannin jam'iyya, ni da kai da ku shekara 4 za a yi ana gasa mana aya a hannu. Domin aka zaɓe shi shekara 4 za a yi kafin a sake. Muka ce wallahi ba za mu fi ƙyale. Kace in dai zaɓe ne, mu ma mun san hanyar da ake sai da fom.
Sai kuma jawabin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Alhaji Ahmadu Haruna Zago, inda ya bayyana irin alaƙarsa da tsohon gwamnan jihar Kano kuma sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya, inda har ɗan Zago yake cewa ba za a rubuta ko kuma tarihin Malam Ibrahim Shekarau ba zai cika ba har sai an saka shi a ciki, ganin cewa shi ne aka yi ta faɗi tashi da kokowa a shekarar 2003 har malamin ya zama gwamnan jihar Kano karo na farko, har ma ya zama gwamna a karo na biyu a shekarar 2007.
Mutanen jihar Kano, ina son suna faɗa ku cewa shi tarihi maimaita kansa yake yi. Shi tarihi ba a ɓoye shi. Shi tarihi ba a yi masa munafici, ba a yi masa likimo. Wannan tafiya ta mai girman Sardaunan Kano, asalinta tafiya ce ta fara da yadda za a haɓaka addinin musulunci. Daga nan za a mutane zama cewa sun san kansu a cikin musulunci, mutane sun san kansu a cikin yanci. A shekara ta 2002 a ƙarshen ta, lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya rubuta littattafai ake rabawa mutane akan majalisi majalisi, shi ma menene siyasa, su fahimci menene ma musulunci ke ake buƙata, su fahimci ya da musulunci. Shi ya sa ma yake cewa siyasan mu addini. Ina jin mutane da yawa suna gore-gore ko suna maganganu, ya gama gwamna, ya yi minista, wai yana ƙasa. To na son sanar da ku, duk wanda gani da guda uku ya zauna cikin abu. Duk wanda ka gani da abu uku ya zauna cikin abu uku. Duk wanda gani da ilimi, da can jahili ne, bai san shi ba. Duk wanda gani da arziki, da can fakiri ne, abinci ma sai an bashi. Duk wanda gani da mulki, da can sai ya zama ya wuce ba sai ya wuce ba. To tambayar da nake son yi wa mutane, su a wannan abun guda ku suka zauna da wane ne su goyi sila, waye ya ba su, ina suka samu? To kaga nan ba za ka yi mutum gori abin da kai ka san kai ma da haka kafin shi kuma ya ma fi ka. Kuma ina mamaki masu butulci, masu iskanci, masu wulakanci cikin irin wannan tafiya. Lokacin da Malam Ibrahim Shekarau zo gwamnan jihar Kano a shekara ta 2003, jami'an gwamnati na wannan lokaci waɗanda suke ma'aikata ne suka ba da shawara cewa a naɗa kantomomin mulki, ma'aikatan gwamnati da lokacin gamma. Malam Ibrahim Shekarau ya kira mu da ni da mataimakin gwamna marigayi Magaji Abdullahi, mun zauna mu uku sai Allah. Muka ce duk Malam Ibrahim Shekarau ce duk wanda ya sai fom a Jam'iyyar ANPP aka gama screening ya zama ɗan takara da kansila, aka gama screening a mazaɓa ya zama ɗan takara, shi za a sa ya zama kantoma dan jam'iyyar mu ta rayu. Wannan abin da aka yi a yau, babu wani mutum a jihar Kano da yake da kashi 10 na jama'ar Kano, dukansu 'yan jam'iyyar ANPP ne.
To, mai kallon mu, wannan shiri ya zo maka ne daga tashar talabijin ta Time Base TV, kuma ɗan majalisa mai wakiltar Tofa Dawakin Tofa da Rimin Gado, Injiniya Abdulkadir Muhammad Joba ne ya ɗauki nauyin shirin. A madadin dukkanin abokan aiki na ne, Abba Hamis Sani da jagoranci shirin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Time Base TV a koda yaushe.
Rabbi salli ala Mahmud sayyidul bashari.
Sai gaisuwa.
Da annuri.
Malam Shekarau.
Wa alihi ashabu manzon mu sayyidul bashari.
Sai gaisuwa.
Suna cikin tsari.
Malam.